Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 23. Hajiya, wallahi da akwai gagarumin matsala. Kalanta momi ta yi, jiki yana rawa, ta ce, "Matsalar menene, Karime? Ni dai idan wani abu ya faru da ita ba ni da wata matsala a yanzu." "Ba wannan matsalar ba ce Hajiya, wannan shegiyar Ramlat ɗin ce take ta je gidan Sef. Sai kin ga rikicin da aka yi, sannan ta zuba wa Nadiya dafi a jikinta wallahi." Waro idanuwa momi ce ta ce, "Na shiga uku ne Bulki. Shikenan Ramlat ta kashe ni." Ta fara tana zare dan kwalin kanta tana furfita da shi. Numfashi Karima ta sauke, sannan ta ce, "Da kyau na samu na bata maganin da ta zuba mata dafin, amma ina bata fita daga cikin ɗakin ba. Amma dai ina bata na fita daga cikin ɗakin, ban sani ba ko ta yi aman ko bata yi ba. Amma kuma idan bata amayar da shi ba, wallahi akwai gagarumin matsala, dan ko yarinyar nan ba za ta tashi ba, bare kuma har burin mu ya cika." Mami da ta gama rikicewa ta riƙe hannun Karima ta ce, "Dan Allah ki taimaka min Karime. Na san kina da hanyar da zaki tashi ta, please ki taimaka min." Shiru Karima ta ɗanyi, sannan ta ce, "Hajiya, ba wannan ba ne kaɗai matsala. Ramlat ta sanar da sarkin shiga ƙungiya, sannan a yau za a kashe ɗaya daga cikin yaranki." A matuƙar razanin momi ta miƙe sai ta da cewa, "Wayyo Allah, na shiga uku. Shikenan Ramlat ta kashe ni. Karime, doka ne a kaina na cewa kar na sake sai bai san da zancen ƙungiya. Idan ko ya sani, to kowa a duniyan nan sai ya sani. Mijina sai ya sani, yarana, kowa da kowa sai ya sani. Shikenan na shiga uku Karime." Ta faɗa tana faɗa saman kujera tare da fashewa da kuka. Kalanta Karima ta ce, "Tabbas akwai matsala Hajiya. Amma ki kwantar da hankalinki, zan yi miki abu ɗaya. Yanzu zan koma gidan Sef. Na ɗauke Nadiya kawai na kai ta ƙungiya, samu a cikin manyan cikin mu wani ya kwanta da ita, shikenan a wuce wajen." Kalanta momi ta ce, "Kin tabbata hakan zai yiwu?" "Zai yiwu Hajiya, amma idan ban samu fita da ita ba ne shine matsalar ki. Kin ki san yadda zaki ki tsara sai bar gidan. Sauran aikin ki bar shi a hannuna." "Nagode, nagode Karime. Yanzu ko zan saka sabi bar gidan, dan Allah ki taimaka min." "Baki da matsala Hajiya." Karime ta faɗa tana fita daga gidan momin. Karime na fita, Ramla ta shigo cikin gidan. Da sauri momi ta miƙe sai tana kallon Ramla ta ce, "Uban me kika zo min a gida?" Ta faɗa a tsawace. Kallon Ramla ta ce, "Hajiya Bulki kenan. Ki a tunanin ki zan iya rabuwa da Sef ne? Ƙaunar Sef a jini na take, ba zan taɓa rabuwa da shi ba. Sannan ba zan taɓa bari ya kwanta da wannan macen ba in har ina cikin doron duniyan nan. Kar ki yi tunanin na ƙyale ki, zaki iya yi min da abin da kike ga dama. To bari ki ji, ni Ramlat ni ce zan tona miki asiri a duniya, kowa ya san wace ce Hajiya Bulki. Duniya ta san irin fuska biyun da kike nuna musu. Ni Ramlat sai na saka ki kin ta gayyara a cikin duniya. Ramlat, in kike fada haka har kin kai matsayin da zaki zo cikin gidana ki fada min magana? Ko uwarki Hajiya Ture bata yi ba, bare kuma ke banza wacce baki kai ko ina ba." Dariya Ramlat ta ce, "Allah kuwa Hajiya, to bari ki gani, tun yanzu zaki sani Ramlat na fi ƙarfin ki." Tana faɗin hakan ta fita daga gidan fu tamkar za ta tashi sama. "Shikenan na shiga uku, ƙarshe na ya zo. Wannan iskar yarinya ba za ta bar ni ba," cewar momi tana zagaye falon. Ramlat kan tana fita a ƙofar gidansu suka haɗu da daɗi da abokansa sun fito daga motar su huɗu. Kallanta da suke da mamaki da yake baki ɗayansu sun santa. Daɗi ne ce, "Ramla, lafiya? Daga ina kike haka ba mayafi?" Kallon su ta ce, "Ba sai ka damu da lafiya ta ba daɗi. Ka ji da matsalar da take gidanka. Matar ka Hajiya Bilki rikakkiyar matsafiya ce wacce ta daɗe a cikin ƙungiya ba tare da ka sani ba. Sannan ta sha jinin mutane da dama saboda ta samu dukiya kamar yadda take so, kuma ta samu. Sai dai yanzu da ta zo ta fara ja da ni, saboda haka ba zan ƙyale ta ba. Ka ja matar ka kunne ta fita daga cikin harkata, babu ruwanta da mijina. Sannan ta saka ya saki yar iskar yarinyar da ta saka shi ya aura tun kan na zama ajalin yarinya." Sannan a matuƙar tsawace abokin daɗi Alhaji Usman ya tsawata mata tare da cewa, "Ke baki da hankali ne? Me kike faɗa haka? Kin san a gaban wake wannan banzan magana ta marasa hankali?" Ya faɗa yana karewa Ramlat kallo. Kallon shi ta murmushi, sannan ta ce, "Lafiya kalau nake, sai dai yau ina son kowa ya san gaskiyar halin da Hajiya Bilki take ciki. Washin daɗi, ka taba tambayar ta alakar mu da matarka? To idan baka tambaye ta baka je ka tambaye ta, ta baka amsa irin alakar mu da ita.
Sannan ka kula ka dage, taimakon ka zan yau da daddare za a ɗauki ɗaya daga cikin yaranka, za a sha jininsa a sabuwar ƙungiyarta. Sai kuma abu na ƙarshe, ka faɗa mata ta damun da 'yata gare ni wacce ta ɗauke min. Tana gama faɗan hakan ta tafiyarta. Tun da Ramlat ta soma magana, Daɗi ya suman tsaye yana jin maganganun Ramlat na shiga kunnensa. Amma kuma ya kasa furta komai, ya kasa motsawa daga inda yake, babu abin da zuciyarsa ke yi illa wani irin bugu. Bai iya furta komai ba har Ramlat ta gama magana ta bar wajen. Ko bayan ta tafi kasa cewa komai, sai da Alhaji Usman ya dafa shi tare da cewa, "Alhaji Muhammad, kana dai lafiya ko?" Kallonsa kawai Daɗi ya sannan ya ce, "Ba komai, zan shiga cikin gida. Za mu karasa tattaunawa da muka fara daga baya. Ku yi min afuwa." Duk kallonsa suka yi cike da tausaya, duk da ba su yarda da wasu daga cikin maganganun Ramlat ba, amma wasu sun yarda da shi da ita, musamman da ta magana alaƙar su da mahaifiyarta. Tabbas biri na kama da mutum, maganar ta da kamshin gaskiya a ciki. Salama kawai suka yi wa Daɗi, ya shiga cikin gida jiki na rawa. A falo ya samu Hajiya Bilki sai Safa da Marwa take a tsakiyar falon da waya a hannunta, da alama tana kiran Sef ne, amma ba a ɗaga wayar ba. Kallon Daɗi da ta yi a wani irin yanayi ne ya sa ta sakin wayar a kasalance. Ta ce, "Alhaji, lafiya?" Ta faɗa bakinta yana rawa tana da a zuciyarta, Allah ya sa ba su haɗu da Ramlat ba, a da da take kenan. Kallonta kawai Daɗi yake, ya tsare ta da idanuwa. Ɗauke kanta Momi ta gani irin kallon da yake mata, ba ta ankara ba ta ji ya jefo mata tambaya. "Menene alakar ku da Hajiya Turai?" Ya faɗa yana kallonta. Kallon su ta ce, "Alhaji, kamar wace irin alakar mu kuma? Ai ka san alakar mu da ita Alhaji, mu kawaye ne tun muna yara tare muka taso." Ta faɗa gumi yana zubo mata a goshi. Kallon ce ya tsare ta idanuwa sosai yana karanta yanayinta. Zama kawai ya kan kujera tare da dafa kanshi yana ambatar inna lillahi, ba tare da ya sake ɗago kai ba ya sake kallonta. Durƙusa ta a gaban sa da cewa, "Alhaji, wai lafiya, me yake faruwa ne?" Ta faɗa tana dafa shi. Da sauri Daɗi ya tura ta tare da cewa, "Kar ki kuskura ki taɓa da mummunan jikin ki Bilki. Kin cuce ni, kin cuci rayuwa ta Bilki. Me kika nema a duniya da zaki je ki shiga mummunan alaka irin wannan? Menene ya rufe miki idanuwa da har kika nemi ki saba mahalicinki? Ban taɓa tsammanin ki da irin wannan mummunar ɗabi'a ba. Ina zaune da ke da zuciya ɗaya, ban taɓa sanin kina ɗaya daga cikin matsafa masu shan jinin al'umma ba. Wannan masifar." Kuka ne ya kubce wa Daɗi da ƙarfi ya kasa karasawa. Zuciyarsa ta nemi shi wani irin mugun suya. Mami da ta gama shan jinin jikin da ta kalli Daɗi ta ce, "Haba Alhaji, wallahi ka bani mamaki, ya za ka yarda da maganar mara kunyar yarinyar nan? Ƙarya take mun kawai, tana son ta haɗa ni da kai ne. Uwarta ce ta turo ta Alhaji, amma kar ka yarda da maganar ta." Kallanta Daɗi ya sanya ya saki murmushi mai ciwo ya ce, "Bilki, ni ba ƙaramin yaro ba ne. Shi mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake Bilki. Bana son ki musu akan abin da ni kaina yanzu ina da hujjoji tare da shaidu. Tabbas na yi sakaci da rayuwar aurenmu da ma rayuwar mu daga baki ɗaya. Rashin saka ido na ne duk ya janyo min wannan abin. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe, sannan ki da yarinyar da kika ɗauka. Yanzu nan." Yana gama faɗin hakan ya miƙe riƙe da ƙirjinsa da yake ji kamar zai rabe biyu. Ya shige ɓangaren sa. Da wani irin sauri Momi ta miƙe tsaye tare da taka iska ta bar cikin gidan gabaki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin masifa ce wannan? Yanzu Ramlat ɗin ce ta koma haka? Cewar Mubarak bayan Sabi ya gama ba su labarin abin da ya faru. Ina cikin tashin hankali Mubarak, akwai wasu maganganun da Ramlat ta yi wanda idan ya zama gaskiya ban san yadda rayuwar mu za ta kasance ba. Tunda ta yi maganar nake ƙoƙarin cire ta zuciyata, amma abin ya gagara. Dan Allah ku taya na da Allah ya sa ba haka ba ne. Sabi ya faɗa idanuwansa na wani irin yin ja. Rike hannun shi Kasim ya ce, "Haba Saifuddin, me yasa kake faɗin haka ne? Duk da ban san me Ramlat ta faɗa maka ba, amma insha Allah ba hakan ba ne. Ba gaskiya ba ne, saboda haka ka kwantar da hankalinka ka cire komai. Abin da yau Ramlat ta yi wa Nadiya ya sake tsorata ni Kasim. Dole zan yarda da maganganunta, amma insha Allah zan bincika kamar yadda ta faɗa, ba zan yi sake ba." Ya faɗa yana kallon wayarsa da take ringin. Daɗi ya gani yana kiransa, hakan ya sa ya ɗaga tare da yin sallama. Jin muryar Daɗi a wani irin yanayin da bai taɓa ji bai saka shi miƙewa. Tare da cewa, "Lafiya Daɗi?"
A wata irin murya Daɗi ya ce, "Saifuddin, ina ji a jikina yau zan bar duniyan nan. Bakin cikin mahaifiyarku da mummunan abin da take aikata ba zai bar na ci gaba da rayuwa a doron ƙasa ba, Saifuddin." Sai kuma ya soma tari. A matuƙar razana da firgici sai bai fita, "Daɗi, please, ga nan zuwa, dan Allah ina zuwa. Ba abin da zai same ka, Daɗi," ya faɗa yana raruman makullin mota. Da sauri Kasim ya riƙe shi tare da cewa, "Sai lafiya, me ya faru?" "Ka bar ni Kasim, Daɗi, Daɗi, Daɗi zai rabu da ni, ka bari na je wajen shi dan Allah," ya faɗa yana ƙoƙarin kwata kansa. Kallon shi Kasim suke da kuma suka rikice ganin yadda ya firgice lokaci guda. "To ka nutsu sai mu tafi baki ɗaya ma, amma ka san ba zai yi mu bar Nadiya ita kaɗai a gidan nan ba halin da take ciki." Tsayawa sai biye dan shi sai yanzu ya tana da Nadiya, hakan ya sa ya sauri ya koma ɗakin. Kallon Kasim Mubarak ya ce, "Anya lafiya kuwa Kasim? Wallahi ni ma hankali na tashi, ban san me yake shirin faruwa ba." Sai kuwa yana shiga ɗakin da Nadiya, ɗakin da hijabin inda hijabin Nadiya na sallah yake ɗauka ya saka mata, sannan ya miƙar da ita zaune. Yana shirin ɗaukan ta, ta buɗe idanuwa ta kalle ta da cewa, "Ya sab lafiya?" Ganin duk ya firgice lokaci guda, kallon ta ya ce, "Babu lafiya Nadiya. Gidanmu za mu tafi yanzu, Daɗi ya kira ni bai da lafiya." Waro idanuwa Nadiya ta tare da cewa, "Inna lillahi, me yake damun Daɗi?" Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa don yanzu kam garo take jin ta. Kallon ta sabe sake ya ce, "Zaki iya tafiya ko na taimaka miki?" "A'a, zan iya," ta ce tana saka takalminta. Fitowa suka yi daga ɗakin su Mubarak, duk suna tsaye suna jiran fitowar su. Kallonta da suka yi suna tambayar ta jiki, amsa musu ta yi tana bin bayan Sef da har ya ƙofar fita. Suna fita Karime tana shigowa, kallon su ta ce, "Ina kuma za ku tafi yanzu har da amarya?" Ta faɗa tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ko kallon ta sai bai yi ba, sai Nadiya ce ta ce, "Yanzu za mu dawo anti," ta faɗa tana shiga cikin mota. Jan motar sai bai ba tare da bata lokaci ba, Kasim ne sai ya rufe musu gidan, sannan su kuma kowannen su ya shiga motar sai ya bi bayan su. Momi durƙushe a gaban wata mata wacce san ba ta da kyan gani. Mummunan fuskar ta da ta gama ya kunewa, duk da an yi kwalliya amma kwalliyar bata fito ba, ji za ka yi kamar ba kwalliya. "Ki koma gida yanzu ki rufe bakin mijinki. Idan kuwa ba haka ba zai faɗa wa ɗanki komai. Idan kuma ya faɗa mushi to ko gabaki ɗayan mu mun shiga uku bare ke," ta faɗa a arziki tana kallon Momi. Momi da take cikin tashin hankali ta ce, "Ki taimake ni shugaba, ka asiri na tono. Buri na bai gama cika ba. Ina da burika da dama a duniya, idan har asiri na tono to ƙarshe na ya zo kenan. Ki taimaka min," ta faɗa tana sake sunkuya a gabanta. "Ki yi gaggawa zuwa gida ki rufe bakin mijinki, na ce yanzu haka ɗanki da amaryarsa suna hanyar zuwa gidanki. Idan suka riga ki isa gidanki akwai matsala." Ta yi magana a matuƙar tsawace inda duka dajin sai da ya ɗauka. A wani irin firgice Momi ta bar dajin ba tare da ta furta komai ba, don ita kanta hankalinta baya jikinta. Dadi yana kifa kan kujera riƙe da kirjinsa yanda yake jin tamkar zai fashe. Ya fito tsabar buga da yake. Ga wani irin ciwo da yake ji daga ƙasan zuciyarsa. Bude ƙofar falon aka, hakan yasa ya dan daga kansa, ganin Momi ce ya sa shi miƙewa da kyar. Yana mai nuna ta da yatsa. "Ki fitar mun daga falo Bilki, bana son ganin ki," ya faɗa muryarsa na rawa. Kallon shi take har ta karaso gaban ta ce, "Ba zan taɓa barin ka ka tona min asiri ba Alhaji." Addu'a kawai Daɗi ya soma zuciyarsa yana neman tsari daga gare ta domin ya ga abin nata ya fi ƙarfin tunaninsa. Wani irin abu Momi ta soma tura Daɗi tun yana da ƙarfi yana addu'o'in tsari har abin ya fi ƙarfinsa ya fada a ƙasa. Sai da Momi ta ga ya fita a hayyacinsa yanda ko magana ba zai iya ba, ta sake shi tare da barin falon da sauri ta koma ɗakinta jin tsayawar mota. Da sauri suka fito daga motar tare da shiga cikin gidan, ba su tsaya ko ina ba sai falon Daɗi. Ganin babu kowa babban falon gidan, da mugun gudu sai ya karasa inda Daɗi yake kwance tamkar marar rai. Ɗaga shi sabiya tare da ambatar Daɗi. Nadiya ma duk da ta rikice tana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin ne kuma su Kasimu suka shigo cikin falon Daɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.